الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Wancan hukunci da aka ce bara'a daga Allah da manzansa, ma'ana yanke yarjejeniya ta zaman lafiya daga Allah da manzansa zuwa ga waɗanda suke masu shirka, wannan ta shafi kowa da kowa sai waɗanda aka togace a wannan aya. Allah ce illal ladzina ahadtum minal mushrikin, sai waɗanda kuka ƙulla yarjejeniya da su cikin mushrikai, thumma lam yanqusukum shay'an, sannan kuma ba su tawaye muku komai na ka'idoji da sharuɗan yarjejeniya ba. Duk abin da ya shafi ka'ida da sharaɗi na yarjejeniya sun cika shi. Sannan walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaki wani a kanku ba dan ya yaƙe ku. To irin waɗannan fa'atimmu ilaihim ahadahum, ku cika musu alƙawalin da kuka yi da su ila muddatihim, zuwa lokacin da kuka ƙayyade musu. Inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle ana Allah yana son masu kiyaye dokokinsa. Wato kenan a nan gurin waɗannan an togace su an ce ba su. Ku sani ya ƴan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin rayuwarsa ya yi yaƙi da waɗansu daga cikin kafirai, ya ƙulla yarjejeniya da waɗansu daga cikin kafirai. Da haka sai kafirai suka zama kashi biyu, ko dai waɗanda ana yaƙi da su ko waɗanda an ƙulla yarjejeniya da su. Waɗanda aka ƙulla yarjejeniya da su, su kuma sun zama kashi uku. Kashi na farko an ƙulla yarjejeniya da su mai ƙaramin zango wadda bata kai wata 4 ba. Kashi na biyu an ƙulla yarjejeniya da su mai dogon zango wadda ta wuce wata 4. Sannan kashi na uku wanda an ƙulla yarjejeniya da su sun tsare ba su warware alkawali ba, da kuma waɗanda an ƙulla yarjejeniya da su alamu sun nuna suna take-taken su warware yarjejeniyarsu. Dukkan kafiran da aka ƙulla yarjejeniya da su mai gajeren zango wata 4 ko abin da bai kai wata 4 ba, to a nan gurin an bai annabi umarni ya ƙarasa musu ta isa wata 4. In ba ta kai wata 4 ba da ya ƙarasa musu ta zama wata 4. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, an ce an ƙarasa muku, an ba ku kyautar ƙari zuwa wata 4. Wanda kuma an kulle yarjejeniya da su ta wuce wata 4, to su kuma an dawo da ita ta dawo mai wata 4. Waɗanda aka kulle yarjejeniya da su suka tsare dukkan ka'idojin, babu wani alama na cewa za su karya ka'ida, wannan an ce fatimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim. Waɗanda an kulle yarjejeniya da su amma akwai alamun za su warware alkawali, suna take-taken su warware alkawali, su ma an ce a dawo da alkawalin nasu da ya dawo nawa wata 4. Ma'ana dai ayar gaba ɗaya sai ta kasa kafirai kashi biyu, imma dai waɗanda za a ba su wata 4, sawa'un alkawalin sa ya kai wata 4 ko ya wuce wata 4, wannan imma kuma waɗanda za a cika musu lokacin su shine waɗanda aka ga sun kiyaye ka'idojin yarjejeniya ta zaman lafiya, ba su saba alkawali ba, ba su taimaki wani akan ya yaƙe mu mummunai, to sa a tsare musu lokacin su. Wato bara'a da ta zo sai ta rage adadin waɗanda aka yi alkawali da su. Saboda me? Abin da ya sa kamar yadda malamai suka ce, ita dai bara'a dama ta sauka ne bayan an dawo daga yaƙin Tabuka, akan hanyar dawowar annabi daga yaƙin Tabuka wanda aka yi a shekara ta 6 bayan hijira. To ka san munafukai sun rinka yaɗa jita-jita, wanda wannan jita-jitar tasu ta cutar da masu raunin imani har suka riƙa tunanin ko sai da su bar addinin. Sannan ta karfafi duk wani kafiri da yake so ya yaƙi musulunci, dan sun rinka ba da asiran musulmai, sun rinka yaɗa jita-jita da labarai na ƙarya wanda ba haka suke ba, har sai kafiran da suke da alƙawali da annabi suka riƙa tunanin to bari mu ajiye alƙawalin mu ma mu yaƙe shi, tunda mun ji a Tabuka da ya je bai ji da daɗi ba, a wuri kaza bai ji da daɗi ba, mu ma bari mu je mu maimaita gawa. Suka riƙa tunanin su warware alƙawalin su. To kafin su kai ga wannan sai Allah ya saukar da suratul Tauba a faɗa musu cewa an ma yanke alƙawalin kafin su su yanke. Wannan dan a baiwa annabi ƙwarin gwiwa, wannan dan a karya lagon munafukai cewa ababen da kuke yaɗawa na jita-jita in nufin ku zai raunana musulmi, to musulmi yanzu suka samu ƙwarin gwiwa. Ina fata an fahimta.
Sannan kafiran da suke son su warware alkawali, in nufin ku hakan zai razanar da musulmai, musulmai ba za su razana ba. Hasali ma Ubangiji ta'ala ya ce su yanke tun ma kafin lokaci yayi, tunda ku kuna son ku yanke kafin su yanke. Allah ya saukar da aya ya yanke da kanshi. Sannan wani abu da suke sassauci a kai na rauni a da, dan rauni ne yasa suka sassauci. In ba haka ba ya zaka je ɗakin Ka'aba, ɗakin da yafi kowanne girma, kai kana tauhidi a gefen ka ga wani yana shirka, kai kana kiran Allah wani na kiran mulki, kuma a jikin ɗaki ɗaya. Sannan kai ka je da tufafi bisa ga ka'idar ku zo zinatakum inda kulli masjid, wani ya je kuma yana dawafi tsirara kuma kuna yi tare. To dan a nuna ƙarfin musulunci da kwarjinin musulunci sai aka ce to daga wannan sassaucin da ake yi da duk an fasa, yanzu za a yi musuluncin da ƙarfinsa, ko musulmai ku zo ma atainakum bi quwwa. Saboda haka aka saukar da wannan sura dan saboda ta warware waɗancan matsaloli da munafukai suke ƙoƙarin tayar da su, da kuma waɗansu daga cikin kafirai suke ƙoƙarin yin amfani da dama don cutar da musulmai, da kuma yadda waɗansu masu raunin imani kuma suke ganin cewa kila abin ma ba zai yiwu ba, sai aka saukar da surar dan ta ba da ƙwarin gwiwa ta tsayar da mai ƙarfin imani akan ƙarfin imaninsa. Ina fatan kun fahimta. To kenan sai aka yanke alkawali tsakanin kowa da kowa, sai waɗanda an yadda sun cika ka'idojin alkawali. Illal ladzina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim. Wannan ku cika musu alkawalin su, ko ya kai shekara 2 ko ya kai shekara 3, wannan ba wata 4 ba kawai, ku cika musu zuwa lokacin da ko ga abin nan. Amma sun kiyaye sharuɗa, sannan ba su taimaki wani ya yaƙe ku ba, ko da su ba sa yaƙar ku to ba sa taimakon wani akan ya yaƙe ku. To wannan fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son waɗanda suke kiyaye dokokinsa. Sai Allah ce
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan watanni waɗanda suke masu alfarma suka riga suka shuɗe, faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum, to ku yaƙi masu shirka a duk inda kuka same su. Wa khuduhum, ku kama su ku ribace su a matsayin fursunonin yaƙi. Wahsuruhum, ku kuntata musu, ku sa su cikin kunci. Wa qa'udu lahum kull marsad, ku zauna musu a duk inda wata madakata take dan kuna dakon su biyo ta wajen ku kama su. Amma fa in tabu, in ko sun tuba, wa aqamu salata, sun tsayar da sallah, wa atu zakata, sun bayar da zakka, fa khallu sabilahum, to shikenan sai ku ƙyale musu hanyar su, su kai su komo yadda kowa ke kaiwa ya komo, tunda sun zo mummunai. Inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Malamai sun yi saɓani dangane da al-ashhurul hurumu. Lafazin al-ashhur kun san dai jam'i ne na shahar, ashhur ala wazn af'ul wanda jam'i ne na qilla, al-hurumu jam'i ne na haram wanda haram sifa ne mushabbaha. Al-hurum watanni masu alfarma, watanni masu daraja. Waɗansu malaman suka ce watanni masu daraja masu alfarma su ne waɗanda ambatansu zai zo nan gaba a cikin wata aya inda Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Suka ce watannin wannan su ake nufi, wato Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da Rajab su ne ake nufi. Fa idan salakhal ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma sun riga sun shuɗe, faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum, to duk inda kuka ga mushrikai ku yaƙe su. Amma waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu, wato Zulqa'ida, Zulhijja da Almuharram da Rajab, ba su ake nufi ba. Abinda dai ake nufi su ne dai waɗancan arba'atu ashhurin lil imhal, waɗancan watanni guda huɗu da aka ce aiwa mutane jinkiri, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, waɗanda za su fara daga yawmal hajjil akbari, ranar 10 ga watan Zulhijja na shekara ta 7 bayan hijira, su ƙare zuwa nawa? 10 ga watan Rabi'u Sani. Wannan su ake nufi.
To wannan zancen kuma ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai. Saboda me ya fi ƙarfi? Domin siyaƙin ayoyin, jerin ayoyin gaba ɗaya na magana akan abu ɗaya ne. Ta yaya za a kama waɗannan watanni guda huɗu wanda kidarsu ya fara daga ranar 10 ga watan Zulhijja ya ƙare zuwa ga 10 ga watan Rabiul Akhir, sannan kuma sai a koma waɗancan guda huɗu, Zulqa'da, Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab, waɗanda su kuma daban-daban ne? Lalle siyaƙin ayoyi, jerin ayoyin ya fi karfafar wannan zance na biyu cikin zantukan malamai da ke cewa abin da ake nufi da al-ashhurul hurmu su ne dai can da aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah. Ina fata an fahimta. Dan haka idan waɗannan watanni guda huɗu suka ƙare, waɗanda za su fara daga Zulhijja su ƙare Rabi'u Thani, faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum, duk inda kuka samu mushrikai za ku yake su. Kun ga dai sai waɗanda dai kuka yi alkawali da su a baya, illal ladzina ahadtum wato min al mushrikin thumma lam yanqusukum shay'an. Wa khuduhum wahsuruhum, ku kama su sannan kuma ku kuntata musu. Lafazin alhasru shine kuntatawa mutum, an gane ku. Wa qa'udu lahum kull marsad, ku tsaya musu a dukkan wata madakata. Marsad wato makanin rasad kenan, wato wuri da kake jiran wani ya zo dan ka kama shi. Fa in tabu, in sun tuba daga shirka, sun tsantsanta tauhidi ga Allah, sun kuma tsantsanta biyayya ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma suka bayar da zakka, fa khallu sabilahum, to ba ku ba tare su a dukkan wata madakata, ba ku ba yaƙar su, sai ku ƙyale su. Inna Allah ghafurur rahim, abin da suka yi na baya Ubangiji mai gafara ne, mai jin kai ne, ya gafartawa abin da suka yi baya bayan yanzu sun furta kalmar shahada. Tunda al-islam yujibu ma qablahu, idan mutum ya furta kalmar shahada a yanzu, ko da yayi shekara 100 yana shirka, an riga an yafe masa kuma gaba ɗaya. Sai Allah.